أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai kuma Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shi wannan shirin na Magada Annabawa a duk mako. A karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa, malam.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Na'am. To, shi wannan shirin Magada Annabawa, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma ba zan tsawaita ba, za mu je mu karɓi wannan saƙon, sannan mu dawo mu shiga cikin shirin kai tsaye. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, mujaddadan masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Idan ba a manta ba, shi wannan shirin Magada Annabawa wato shiri ne da yake warware mana shubuhohi, ma'ana shubuhohin da suke bujurowa a cikinmu da kuma wajen, ma'ana cikin makaranta ta Ahlul Bait kenan alaihi salam. To, idan ba a manta ba, har yanzu muna ci gaba da mawqifin Ahlul Bait alaihi salam da kuma malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam akan maglu, akan gullat da kuma ma'ana gullanci da gullat. To, insha Allah ba tare da bata lokaci ba dai, an ji dai bayanai da suka gabata a makon da ya gabata. Za mu koma ga malam domin mu dora a kan inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Har yanzu mawqifin mu muna nan akan wato a ci gaba da ma'ana mukhalif din da makaranta ta Ahlul Baiti su kansu a imma din suka yi da kuma malamai na makaranta akan su waɗannan gullat din da kuma gullanci. Insha Allah za mu so mu ji ci gaban inda muka tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am, Malam Mustapha, kamar yanda kuka gabatar, Muna bayani game da abin da ya shahi gulat da kuma guluwi.
Na'am, malam. Na'am.
Abin da ya shahi mahanga na limamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam da ma malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Kuma kamar da kuka ishara, bayanai sun gabata game da wasu bayanai, musamman wanda suka kunshe abin da ya shahi ma'anan guluwi da kuma mahangan Alkur'ani mai girma game da shi da mahangan sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam game da shi.
Na'am.
Hakanan kuma da alamomi da kuma sifofi wanda ake iya gane guluwi ta hanyar su.
Na'am.
Hakanan bayanai sun gabata game da abin da ya shahi firaq na
Ma'ana rabe-raben su ba?
Da suke da wannan itikadi. Sannan sai muka shigo bayani game da abin da ya shahi mawqifin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam game da abin da ya shahi guluwi da kuma gulat.
Na'am.
Hakanan mun ɗan taɓo bayanai wasu malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam wanda dun sun riga sun tabbatar da cewa wannan firka ɗin ba ta da wani alaƙa da shi'anci ta gaba ko ta baya.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma bayan da za a ce misali wannan firka tana masala afkar ɗin Shi'a ko kuma itikadat ɗin Shi'a.
Gaskiya ne.
To kuma kamar yadda ya gabata, muna ƙoƙarin ba da ansa ne game da waɗanda suke ƙoƙari ta kowane hali sai sun lissafa wannan firka ɗin ta gulat a cikin Shi'a kan cewa 'yan Shi'a ne.
Gaskiya ne. Yan Shi'a ne.
To kuma abin mamaki shine duk bayanan ga da muka yi, mun ga yadda misali a imma suka kore su daga addini kwata-kwata kan cewa misali ɓatattu ne, kahurai ne, To wanda misali asasan ba a ma jingina shi ga musulunci ba, ya za a jingina shi ga shi'anci?
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
To haka nan kuma muka ga babu wani saɓani game da abin da ya shahi mawqifin da su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam suka ɗauka game da gulat, da mawqifin da kuma malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam su ma suka ɗauka.
Alaihi salam. Gaskiya ne.
Kusan abu guda ne, bai bambanta ba.
Gaskiya ne.
Shi ma saɓanin abin da suke cewa abin da Ahlul Bait alaihi wassalam suke akan shi daban, abin da kuma malaman makarantar suke akan shi daban.
Na'am. Suke akai daban.
Duk wannan ya nuna mana hakikatan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam makaranta ce ingantatta kuma tabbatatta wadda take da tushe, kuma tana masala afkar da kuma ulum na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Gaskiya ne.
Ba wani bambanci tsakanin wannan makaranta da kuma Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
To kuma mun ga irin yanda irin matakin da su a'imma alaihi wassalam suka ɗauka game da su waɗannan mutane. Na farko misali baranta daga gare su, su sun musu bara'a, sannan kuma sun yi ƙoƙarin su kashafa abatil ɗinsu, wato dukkan ƙarce-ƙarcen da suka yi da kuma mummunan tunanin da suke da shi da suke jingina ma su a'imma alaihi wassalam, kuma suke son shigo da shi a cikin makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Gaskiya ne malam. Na'am. Na'am. Alaihi salam.
Sun a'imma sun bayyana ma 'yan shi'ansu, kuma sun tsawace su game da waɗannan mutane, kuma sun umarce su da su yi nesa da su, kan ma su zauna da su, kar su ci da su, kar su sha da su, kar su aura da gare su, kar su aura musu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Duk wani nau'i na irtibati da wannan mutanen, a'imma alaihi wassalam sun tsawace shi'ansu da ya zamanto kenan sun ƙulla shi da waɗannan mutane.
Na'am. Gaskiya ne. Sun guje su.
To kaga wannan yana bayyana mana ƙarara kan cewa waɗannan mutane ba 'yan shi'a ba ne, sannan kuma a'imma ba su yarda da shi'ancinsu ba, sannan kuma bayan da za a yi zamanto kenan wannan shubha ɗin ta samu shiga.
Gaskiya ne malam. Na'am.
To kuma ta nan wurin mun ishara kan abin da ya shahe manhaji da kuma uslubi na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na Ahlul Bait ba.
Muna ganin su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam ba su bar 'yan shi'ansu ba kara zube.
Gaskiya ne.
Sun ba su ƙa'idodi wanda za su iya su gane menene shari'a, menene kuma ɓata.
Na'am.
Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ma sahabban shi, haka su ma su kasance suna yi ma 'yan shi'ansu mabiyansu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mabiyansu.
Kamar sashen bayanan da muka ishara kansu cikin sashen hadisai wanda suke nuna idan kuna son ku gane maganganunmu, ku riƙa auna su da Alkur'ani mai girma da kuma sunna ingantatta ta manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa maganganunmu ba sa a maganan Allah da manzo.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam.
Abinda muke faɗi abin da Allah ya faɗa ne, abin da kuma muke faɗi abin da manzo ya faɗa ne.
Na'am.
Saboda haka in wani ya zo muku da saɓanin wannan kuma yana ƙoƙarin ya ce daga gare mu ne, to kawai ku aje shi.
Na'am. Na'am.
To kaga ya nuna inayan da su waɗannan jagororin suke da shi game da mabiyansu, da kwaɗayin da suke da shi wurin ganin cewa sun tabbata akan shari'a, da kuma ƙoƙarin ba su kariya da ya zamanto kenan sun afka a cikin tarkon maɓannata da kuma ɓatattu.
Na'am. Gaskiya ne.
To kuma mun ga shi ma irin yanda su kan kansu mabiya na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam su kasance suna da wannan basira da kuma fahimta na cewa a kodayaushe suna bijiro da aƙidunsu zuwa ga su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, dan su ji misali wannan aƙidan da muke ɗauke da shi shine aƙidan ku, akwai kurakurai cikin shi ko babu, akwai inda ya kamata a gyara ko daidai ne.
Alaihi salam. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko babu.
Za ka samu a'imma alaihi wassalam suna daidaita musu inda suka kuskure, inda kuma yake haka nan ne kuma su tabbatar musu da su kan cewa wannan shine aƙidan mu ba shakka, kuma ku yi riƙo da shi.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan wannan ya nuna da su waɗanda suke jagoranci akan wannan makaranta da su mabiyansu na haƙiƙa, duk mutane da suka ɗoru akan ilimi da hankali da basira, sun san inda suka huto, sun san inda za su.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka wani ba zai shigo ba cikinsu misali ya rikita al'amarinsu.
Gaskiya ne.
To kuma wannan shine ke ba da natsuwa game da kowace makaranta wadda take ɗauke da irin wannan sifofin, kan cewa kenan makaranta ce wadda ɓata bai zuwa mata ta gaba ko ta baya.
Na'am. Na'am.
Kasantuwan ta iltizami da koyarwa na Alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Da kuma sunna da hankali. Sallallahu alaihi wa alihi.
To irin wannan idan mutum zai bibiye hadisai na a'imma alaihimus salam a masadirkin makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, zai ga irin waɗannan bayanan da yawa wanda Muka gani kamar mun karanta sashe daga cikinsu, kamar hadisin da muke ganin misali wani daga cikin sahabban Imam Rida salamullahi alaihi, misali ya ga wasu hadisai wanda ake jingina zuwa ga Imam Sadiq alaihi salam, kuma ya zo da wannan hadisan ya bijiro ma Imam Rida alaihi salam, ya ce masa wannan hadisan ana jingina su zuwa ga Imam Sadiq, me ra'ayinka game da su?
Na'am. Salamullahi alaihi. Na'am. Alayhi salam. Na'am. Na'am.
Imam ya radda mafi yawan wannan hadisan kan cewa ba hadisan Ba hadisan kakan shi ba ne.
A'imma ba ne.
To kaga wannan ya nuna mana irin basiran su mabiya na Ahlul Bait alaihi salam da kuma su kan gansu a'imma alaihi salam, wannan daurin nasu na bayyana mutane addinin Allah subhanahu wata'ala da kuma kare ita wannan al'umma daga dukkan wani inhirafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma ishara kan cewa wannan shine matakin da ya kamata duk wani wanda yake da'awan shi mabiyan a'imma ne na Ahlul Bait alaihi salam, ko yana nasabta kanshi zuwa ga wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ya zamanto kenan kai ya wuce gona da iri a cikin aƙidan shi, cikin hukunce-hukuncen shi, a cikin ɗabi'unsa.
Shi mabiyi ne Ahlul Bait. Na'am. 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 Na'am.
Dole ya zamanto kenan inda a'imma alaihi salam suka tsaida shi ne ya kamata ya tsaya, kada ya wuce gona da iri.
To nan ya kamata ya tsaya. Na'am. Mhm.
Sannan kuma ya tabbatar da intima'in shi zuwa ga su a'imma Ahlul Bait alaihi salam ta hanyar ɗabbaka koyarwansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kada ya zamanto misali su abin da suke koyarwa daban, shi abin da yake aikatawa daban.
Shi abin da yake aikatawa daban. Na'am.
To wannan zai zamanto kenan saba musu, kuma wanda zai kasance ga hili ta yadda kuma bayan da za a zamanto kenan wannan iddiayin nashi ya tabbata.
Gaskiya ne.
To kenan muna buƙatan mu san a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, muna buƙatan mu san manhajansu da uslubinsu na da'awa, da yadda suka zauna a cikin al'umma, da kuma yadda suka tarbiyyantar da sahabbansu da shi'ansu, don ya zamanto kenan mun ɗauki manhaji kuma mun ɗauki uslubi, mun yi koyi da su a wannan janibin.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan zai zamanto ya ba mu kariya daga dukkan wani tarko wanda wani maƙiyi zai iya zamanto ya kafa ta waje ne ko ta ciki.
Na'am.
To amma in ya zamanto wal billah muna ɗaukan fasila da koyarwa na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, to maƙiya suna da yawa.
Eh. Na'am.
Kuma wannan za mu iya ganin hujumin maƙiya a cikin makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ta waje da ta ciki duka za mu iya samu yana da yawa sosan gaske, kuma maƙsudi guda ne.
Na'am. Akramakallah, ita wannan shubuha ɗin kai sai ka rasa ta inda ta fito.
Na'am.
Tunda dai ga su a'imma ɗin ga inda suka tsaya mawqif ɗinsu akan wane kaza ne misali, ko da an samu wani mai yi musu da'awar rububiyya ko kuma allantaka da sauransu, za ga sun kore shi, sun ƙaryata shi, sun la'ance shi, wani ma har haddi aka yi masa.
Na'am. Na'am. Sun ƙaryata shi, sun la'ance shi kuma sun baranta daga gare shi. Sosai.
To amma kuma sai ka ga dai shubuhar dai bata yanke ba dai tana nan dai.
Shi ne dama saboda ƙoƙarin sa katanga tsakanin mutane da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Shi yasa suke zuwa da wannan maganganu.
Ma'ana kada wasu mutane su fahimci ita wannan makaranta ɗin.
Shi ne kar su fahimci, shi ne in suka riga tun da duk musulmi suna da ittifaki kan cewa gulata ba musulmi ba ne.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka ishara sashen bayanai ma na malaman sunna wanda suka ce ba insafi ba ne kuma ba adalci ba ne jingina ma 'yan shi'a firak na gulat, saboda asasan ba musulmi ba ne kuma su kansu shi'an sun kore su daga gare su, a'immansu sun kore su daga gare su, haka nan kuma mabiyansu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To kaga kenan su yanzu in har suka iya jingina maka wannan sifa, to kenan ma'anan shi kenan bayan da za a mutane su kusance ka, asasan kai ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma suna su yanke hukuncin da suka ga dama kanka, kasantuwan kai ba musulmi ba ne.
Na'am.
To dun za mu iya ganin kenan makirci ne wanda aka shirya na ƙoƙarin nisantar da mutane daga makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma ƙoƙarin halatta jininsu da kuma zub da jinanansu cikin sauƙi.
Gaskiya ne. Subhanallah. Na'am.
To wanda za mu iya ganin kenan dalilai na Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da kuma sira da tarihi yana kore dukkan wannan abubuwan da ake ƙoƙarin jingina ma wannan makaranta ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan makaranta ta tsarkaka daga barin dukkan waɗannan afkar na gulat da kuma guluwi.
Na'am.
Kenan yana buƙatar ya zamanto a nan wurin mun fahimci Makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mun fahimci a'imma alaihi salam, kuma mun yi ƙoƙarin ya zamanto kenan mun samar da wani garkuwa tsakaninmu da maƙiya wannan makaranta ɗin.
Na'am.
Kamar da muka ce, makaranta ce wadda tana da maƙiya ta ciki da ta waje.
Gaskiya ne.
Kuma kowanne daga cikinsu yana hujumi, kuma yana ƙoƙarin ganin cewa ya kawo ƙarshe. Kuma mun yi ishara kan wannan cikin hadisan da suka gabata wanda muka yi ishara zaman da ya gabata.
Na'am.
Kan cewa wasu sun kasance kamar ta ciki misali, sukan zuwa su anshe littattafan sahabban wasu daga cikin a'imma, kuma su je su kai ma jagororinsu wanda ke da wannan tunani na guluwi, su dasa hadisan nasu na guluwi a ciki kuma su maida musu.
Na'am. Su yi rubutu wanda bai kamata. Na'am. Na'am.
Wanda daga baya kenan ya zamanto kenan waɗannan hadisan ba a san ya aka yi suka yaɗu ba.
Gaskiya ne.
To amma alhamdulillah, mun a'imma alaihimus salam suna kwalke kuma suna yaƙan wannan tunanin.
Na'am.
Sannan kuma mabiyansu su ma na hakika suna yaƙan wannan tunanin, suna bayyana wannan kurakuran da kuma ƙarerrakin.
Gaskiya ne.
Kenan bayan da za a jingina ma a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alaihi salam.
To amma za mu iya ganin duk da haka nan a'imma alaihimus salam cikin bayanansu daban-daban sun yi ishara game da irin mukhattatat na maƙiya wanda suke da shi game da abin da ya shahi su a'imma alaihimus salam da ma 'yan shi'ansu.
Na'am. Na'am.
Kuma suna ƙoƙarin tabbatar ma 'yan shi'ansu kan cewa fahimtar wannan shine alkhairin duniya da lahira, kuma shine mahuta. Kuma suna ƙoƙarin zamanto sun nabbaha su da zamanto sun fahimci cewa akwai ire-iren wannan makircin idan suka gani suka wuce.
Na'am.
Kuma wannan gaskiya yana ƙara mutum natsuwa kan cewa yana da jagorori irin haka wanda suke gwada masa misali haɗurra cikin abin da ya shahi sha'anin aƙida, sha'anin addini, sha'anin zamantakewa da mutane musamman wanda suka saba maka.
Gaskiya ne. Na'am.
Alal misali, idan za mu koma ma wani hadisi wanda Sheikh Saduq ya ambata a cikin littafinsa mai suna Uyun Akhbar Rida alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Za mu samu akwai hadisi wanda ya ishara akan wannan ƙadiyya. Akwai hadisi da ya zo daga Ibrahim ibn Abi Mahmud
Na'am.
daga Ali bin Musa Ar-Rida alaihi salam.
Na'am.
Wannan shi na daga cikin mabiyan al-Imam Rida alaihi salam.
Alayhi salam.
Yake ce masa faƙultu lirrida, sai na ce ma Imam Rida salamullahi alaihi, yabna Rasulillah, ya kai dan manzo sallallahu alaihi wa alihi, inna indana akhbaran fi fada'il amir al-mu'minin alaihi salam wa fadlikum ahlal bait.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Alayhi salam.
Ce muna da hadisai, muna da bayanai wanda suka zo akhbar wanda suke bayanin falaloli na Imam Ali alaihi salam, haka nan kuma da falalolin ku ku Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Alayhi salam. Na'am.
Wa hiya min riwayati mukhalifikum, amma kuma wannan riwayoyin suna daga cikin riwayoyi wanda suke na wanda suka saba muku ne, tun ba daga makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba ne, amma kuma suke rawaito riwayoyi na falala cikin sha'anin Imam Ali alaihi salam da kuma sha'anin sauran a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai shi Ibrahim bin Abi Mahmud yake cewa wala na'rifu mithlaha indakum, kuma mu san irin waɗannan riwayoyin ba, mu san misalin su ba a gunku.
Na'am. Na'am.
Sai ke tambayan shi afanadinu biha, kana ganin cewa ya dace mu addinantu da irin waɗannan riwayoyi ɗin?
Na'am.
Kaga irin uslubin su mabiya na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ga cewa duk abin da suka gani suna ƙoƙarin zamanto sun tambaye a'imma ne, menene fahimtan ku game da wannan, menene ra'ayin ku game da wannan.
Alayhi salam. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Kaga kenan ba suna aikin gaban su ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga sun ƙayyadu da mai da al'amura ya zuwa ga su a'imma na wannan, kuma shi yake gaskata cewa su mabiyansu ne.
Na'am.
Ba mutum misali yana iddiayin misali wane jagoran shi ne ba, amma duk abin da ya ga dama zai je ya aikata.
Gaskiya ne. Na'am. Ma'ana yana shi jagoransa yana aikata wani abu daban, shi ma kuma yana aikinsa daban.
Wani shi yana aikata wani abu daban.
Saboda haka suna son su san hakikatan wannan abubuwan daidai ne don su yi aiki da shi, a in ma sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, don su yi aiki da shi idan sun yarda da shi, ko su bar aiki da shi idan ba su yarda da shi ba.
Na'am. Na'am.
Yake tambayan shi cewa to wannan ruwayoyin da suka zo suna bayanin falalan Imamu Ali, suna bayanin falalan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma daga wanda suka sa muku ne wannan ruwayoyin suka zo, kuma mu ba mu san su ba a gunku.
Na'am. Na'am.
Shin me ra'ayin kuna ganin cewa ya dace mu addinantu da wannan ruwayoyin koko?
Na'am.
Faqal, sai Imam Rida alaihi salam ya ce masa, yabna Abi Mahmud, ya kai dan Abi Mahmud, laqad akhbarani abi an abihi an jaddihi.
Na'am. Na'am.
Ce hakika mahaifina ya bani labari, shi ma daga baban shi, daga kakan shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asqa ila natiqin faqad abada.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ce duk wani wanda ya saurare wani mai magana kuma ya karkata ya zuwa ga abin da yake faɗa, to hakika ya bauta mashi wannan mutumin.
Na'am. Na'am.
Fa in kana natiqu anillah azza wa jal faqad abadallah. In ya zamanto wannan mutum da yake magana yana magana ne daga Allah subhanahu wataala, wato yana faɗin abin da Allah ya faɗa ne, to shikenan ya bauta ma Allah subhanahu wataala.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wa in kana natiqu an iblis, in kuma shi wanda yake magana ɗin yana magana ne daga iblis, wato magana da ya sa ma Allah ta'ala ne yake bayani, to faqad abada iblis, hakika ya bauta ma iblis.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Kaga kenan a nan wurin akwai mustawan da zaka ce misali ka saurari magana kuma ka tantance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar misdaƙin allazina yastami'una alqawl.
Fayattabi'una ahsana.
Aha. Ka misali ka ji ne kuma nan wurin sai ka sa hankalinka ka tantance, ko ka sa ƙa'idodi na ilimi ka tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba.
Mhm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To akwai kuma marhala na isga, ya zamanto kenan ka saurari mutum kuma ka gamsu da abin da yake faɗi, ka karkata zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Shine isga, man asga ila natiq.
Mhm. Mhm. Na'am.
To kaga kenan idan kenan duk wanda ya zo ya gaya maka wani magana kuma ka ji maganan kuma ka yarda da shi, to shikenan in har maganan da yake gaya maka magana daga Allah ne, ka bauta ma Allah.
Mm. Na'am.
In kuma maganan bai da alaƙa da Allah, ka bauta ma shaiɗan.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kaga kenan wurin yana nuna ba kowane magana ba ne mutum zai natsu da shi, ya zamanto ya karkata zuwa gare shi.
Gaskiya ne. Mm.
Na maganganu suna da yawa. Wani lokaci za ka ji magana ka so ko baka so ba, ta hanyar gidan rediyo ne, ta hanyar gidan talabijin ko kafafen yanzu sadarwa da sauransu.
Mm.
Za ka ji maganganu da dama.
Na'am. Mm.
Ma rage gare ka misali ka auna ka gani menene ya inganta daga cikin wannan maganganu. To amma inda haɗarin yake, in har ya zamanto ka karkata ya zuwa ga wannan maganganu kuma ta bayyana ba maganganun Allah ba ne.
Na'am. Mm.
Misali wanda yake gaya maka baya, abin da yake gaya maka bai iya istinadin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ko zuwa manzo, ko kuma bai da alaƙa da addini, to zai zamanto kenan ka bauta ma shaiɗan wal a'uzu billah.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ka kenan abin yana da haɗari sosan gaske.
Subhanallah. Mm.
Mutanen da suke karɓan maganganu sawa'an misali kan wasu firak ne, misali wani malami kawai zo ya ce firƙa kaza misali ɓatatta ce, sai ka ce a tunda malam wani ya faɗa shi kenan kai ma ka kuma ka yadda na kuma har ka fara rattaba asar akan wannan tunanin da sauransu.
Na'am. Shikenan kuma ba shi da hujja, bai kawo maka hujja ba da dalili. Mm.
A ga yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi duka.
Mm. Gaskiya ne.
To sannan yake thumma qal, sannan thumma qala Rida, sannan shi Imam Rida ya ce masa, yabna Abi Mahmud, ya kai ɗan Abi Mahmud, inna mukhalifina wada'u akhbaran fi fada'ilina.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Kasancewa waɗanda suka saba mana a aƙida, a tunani, sun aza wasu hadisai a cikin sha'aninmu, wato cikin falalanmu.
Mm.
Waja'aluha ala salasati aqsam, sannan kuma sun sanya waɗannan falalolin kashi uku.
Na'am. Mm.
Ka duba ganin wurin Imam yana bayanin irin yanda ake dasa hadisai kuma a yi ƙoƙarin jingina su ya zuwa ga su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, alhali ba su da alaƙa da wannan bayanan.
Na'am. Daga gare su. Mm. Na'am. Mm.
To ka misali maki wanda ya saba maka misali sai zama yana kawo hadisai game da falalanka.
Na'am.
Wani lokaci ana cewa falala shine abin da Misali makiya da kansu suka shaida a kan shi. Amma ba kowane falala ba. Wani lokaci zai kasance misali guba ne, wani lokaci zai kasance kenan tarko ne, wani lokaci akwai miyagun niyoyi da kuma agrad, manufofi misali game da falalolin da ake ƙoƙarin jingina ma mutum.
Na'am.
In abu ya zo misali daga wanda yake sa'a maka, ya kamata ya zamanto ka tantance, ka sa dukka, ba don abin da zai faɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Wani lokaci misali zahirin maganan zaka ga falala ne, amma batinin magana yana ɗauke da wasu abubuwa kuma shi wanda ya sa maka hadafin shi kenan a kai ga zuwa gaba ɗayan wannan maganan ko kuma abin da mutane za su fahimta game da wannan magana.
Amma kuma Na'am. Zai zamanto ɓaci ne gare shi. Na'am.
To shi sana buƙatan dukka, kada ya zamanto mutum yana ruɗuwa da abin da ake jinginawa na falala wanda yake zuwa daga wanda suka sa masa.
Na'am.
Ba mamaki ya zamanto akwai tarko ciki, akwai kurakurai ciki da sauransu.
Gaskiya ne.
To kaga Imam nan wuri yana cewa wanda suka sa mana sun aza hadisai a cikin sha'anin falalanmu, wanda kuma suka sanya waɗannan akan kashi uku.
Na'am.
Sai ce ahaduha al-gulu, wanda muke magana akan shi.
Na'am. Ma'ana shine na farko.
Eh, ɗaya daga cikinsu akwai guluwi. Sun sa hadisai cikin falalanmu wanda abin da mutum zai fahimta game da wannan hadisan shine ana guluwi a cikin sha'anin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Ka gani? Wa thaniha at-taqsir fi amrina.
Na'am.
Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, takaitawa a cikin sha'aninmu.
Na'am.
Watan makamin da su a'imma suke da shi wanda ya dace da su, ba su ba su wannan makamin.
Na'am.
Sai su ba su wani makami wanda zai sauke su daga mustawansu na hakika.
Na'am.
Kaman ko su maida su misali, kaman misali sauran malamai misali na mazhabobi.
Na'am.
Ana iya ba su misalin matsayin misali malamai ne masu gudun duniya, kuma shi suna ijtihadi ne shi kenan kawai a wannan mustawan.
Na'am.
Ba maganan wani misali wajibi ne a bisu, ba maganan wani isma, ba maganan misali sun san gaibi da sanarwa na Allah subhanahu wa ta'ala da ilhama na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Dun ba wannan magana. Kaga misali tanqis ne, wato sauke Ahlul Bait alaihi musallam daga mustawansu.
Na'am.
Sannan wa thalithuha, na uku daga cikin waɗannan hadisan da suke dasawa, at-tasrihu bi mathalibi a'da'ina.
Na'am.
Wato suna wannan hadisan suna sarraha, suna bayyana wato kurakurai da kuma aibobi na maƙiyanmu.
Na'am.
A gani? To kaga sai zamanto kenan za ka ji hadisi ƙarar misali yana bayani kan aibin
Na'am.
misali wani daga cikin wanda suka saba ma wani daga cikin maƙiyan Ahlul Bait alaihi wassalam, ko misali zagi ko la'ana ko bayyana aibi haka ko abin da ya kan ko suka misali game da maƙiyan Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga misali duk waɗannan misali za ka iya ganin kenan babu abin ɗauka cikin waɗannan kashe-kashen guda uku.
Na'am. Gaskiya ne.
Sawa'an guluwi ne ko kuma taksir ne a cikin haƙƙin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, ko kuma sukan maƙiyansu, babu alheri cikin.
Na'am. Musamman ma dai wannan suka ɗin, kaga kamar su 'yan uwanmu na makaranta ta Ahlus Sunna har akwai bayanin da suke yi ma akan zagi. Misali zagi halak ne, mutum zai iya yin zagin wani haka in ransa ya ɓaci. Wani har misali suke kawo akan manzo cewar ya taɓa yin zagi a yi waye da sauransu.
To kaga
To misali yanzu kaga suna ƙaddara kamar yadda kuka yi bayani akan shi wannan batun suka ɗin haka da sauransu, zai iya yin zagi haka, kaga kuma ba isma.
Na'am. Sosai. Kuma sai su jingina ma su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na Ahlul Bait ba. To insha Allah. To ana nuna mun lokaci a ƙaramin kallahu yayi, za mu je fasil.
To okay. To insha Allah.
Idan mun dawo za mu dawo gare ku insha Allah.
Okay. Insha Allah.
Muna godiya sosai.
Ahsantum.
To masu kallon mu, da fatan ana sauraron shirin Magada Annabawa wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma lokaci yayi da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu. Masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi. To kafin mu tafi hutu dai malami ne mana bayani wato akan kashe-kashe da aka samu a wato batun gullanci da guluwi da Mabiya suke yi wa a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam. Za mu kuma gare shi domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am malam.
Na'am.
An dawo gare ku.
Kenan kamar yadda muka yi ishara cikin wannan hadisi wanda aka rawaito daga Ibrahim bin Abi Mahmud daga al-Imam Rida salamullahi alaihi, wanda yake bayani game da abin da ya shahi irin makircin da su wanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke yi na ruwaito hadisai na cikin falalan su a'imma alaihi salam, Wanda wasu daga cikin waɗannan hadisan suna jingina guluwi zuwa ga su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wasu daga ciki kuma suna jingina, suna tauye haƙoƙin da kuma maƙamomi na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, wasu daga ciki kuma suna nuna suka da kuma aibatawa ko zagi da la'ana ga su wanda suke maƙiya na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Na'am. Salam.
To kuma kowanne daga cikin waɗannan kashe-kashen guda uku suna da nata'ij kansu da kuma athar kansu wanda za a iya gani a cikin su musulmi ɓangaren abin da ya shahi wanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Wato akwai sakamakon da za a iya gane.
Na zai samu kawai. Sai yake cewa a cikin ci gaba da hadisin al-Imam Rida salamullahi alaihi, yana cewa fa'iza sami'a an-nasu al-ghuluwa fina kafaru shi'atana. Idan mutane sun ji waɗannan hadisan wanda ake yin guluwi a cikin sha'aninmu, wanda su wanda suka sa mana suka ruwaito a cikin sha'aninmu, to me za su yi?
Za su kafurta.
Za su kafurta shi'anmu. Ce misali ga abin da shi'anmu suke itikadi cikin sha'aninmu, alhali ba haka ba ne. Kaga kenan meye maksudi na ruwaito irin wannan hadisan cikin falalan Ahlul Bait alaihi wassalam? Shine ya zamanto kenan an yi ishara zuwa ga wannan sifa ta guluwi. Kuma dan ya zamanto kenan an tuhume 'yan shi'an a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da wannan sifa din, wanda za ta ba da dama ya zamanto kenan an halatta jininsu, an fitar da su daga da'irar addinin musulunci.
Subhanallah.
An ce misali su 'yan guluwi ne, suna guluwi cikin sha'anin a'imma alaihi wassalam. Kaya kenan misali ke zahirin hadisan zaka ga falala ne, amma batinin shi na jingina guluwi zuwa ga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, ko yana jingina musu cewa misali su ababen bauta ne, ko kuma iyayen giji ne, ko kuma misali su ne suke halitta, ko kuma su suke azurtawa, ko kuma misali sun san gaibi ba tare da ilhami ba daga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma cewa kawai son su ya wadatar, son su da sanin su ya wadatar, ba sai ka aikata wasu ibadodi ba da sauransu.
Wata ibada ba, eh.
Duk irin wannan hadisan zaka iya ka gansu, kuma ba daga littafan sunna ba, ba daga littafan Shi'a suke ba, misali daga littafan sunna ne za ka samu irin wannan hadisan wanda suke jinginawa. Ka kenan in har su ci, duk wanda ya ga wannan hadisan sai ce, a to ashe wannan shine abin da 'yan Shi'a suke itikadi game da a'imma ɗinsu. Shikenan sai zamanto kenan sun kafurta su dalilin haka. Wa nasabuhum ila alqawli bi rububiyyatina, sai zamanto kenan sun jingina su ya zuwa ga faɗan cewa su suna itikadi cewa a'imma alaihimus salam iyayen giji ne. Kaga wannan natija ce mai haɗari sosan gaske ta hanyar waɗannan hadisan. Kuma shine maƙsudin waɗannan wanda suka sa mana na zuwa da wannan hadisai ɗin. Dan ya zamanto kenan sun jingina gulu ya zuwa ga 'yan shi'anmu, kuma a ƙarshe sai zamanto wannan ya zama dalilin fitar da su daga addinin musulunci, sannan kuma zuwa halatta jininsu, wal billah. To kaga nan wurin ya buƙatan kenan taka tsantsa, mutum kenan ya zamanto idon shi buɗe akan asasan ilimi yake tafiyar da al'amuran shi, ba kawai akan asasan zawahir ba. Zahirin wani abu kana iya ganin shi misali kyalkyal, amma batinin shi yana ƙunshe da guba. To wannan kuma a'imma alaihi wassalam, ka duba ga yanda Su 'yan shi'an su suke tambayan su kuma da su yanda suke musu bayani da shi.
Gaskiya ne.
Wannan abin koyi ne sosai, musamman kuma a irin wannan lokacin da muke ciki, lokaci na fitintunu da kuma tashin hankali da kuma saɓani wanda adda kwai tsakanin musulmi.
Na'am. Gaskiya ne. Makaranta ta
Gana da kyau ya zamanto irin wannan hadisan mun aza su gaban idanuwanmu, kuma ya zamanto mun yi mudarasan su, kuma mun yi ƙoƙarin ganin cewa mun ɗabbaka abin da su a'imma alaihimus salam suke gaya mana.
Na'am. Na kwanaki malam, kamar zama biyu da ya wuce mun yi bayani, kun yi mana magana akan Abdullahi bin Saba ɗin nan, wani sahabin Imam Ali alayhi salam wanda yake guluwi har Imam Ali alayhi salam ya yi mai haddi.
Na'am. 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 Eh, na'am. Na'am. Na'am.
To a 'yan kwanakin nan na ji wani malami da yake bayanin wai ainihin shi'a daman ba musulmai ba ne, Yahudawa ne, kafirai ne.
Shi ne. Eh, to ka gani?
To kaga to shi wannan Abdullahi bin Saba ɗin daman kun yi bayani akan cewar ba Yahude ne daman ya musulunta ya zo eh.
Eh, mun ce misali shaksiya guda biyu ne, wanda akwai shaksiya wadda ta zo a cikin masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam wanda suka jingina ma Imam Ali
Na'am. Mm. Na'am.
uluhiyya ko kuma misali suke da'awan nubuwa ko abin da ya wannan shaksiya tana nan, kuma ita ce duk bayanan da malamai suka ilmin rijal kan wannan shaksiyan ita ce tana da waƙi'iyya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To amma akwai shaksiya wadda wasu malamanmu daga cikin mutaakhirin suka kore ta. Mun ishara kan wannan cewa wannan shaksiya suka ce asasan la wujuda laha, wadda ita ce suke idda'in cewa su suka ƙirƙira shi'anci.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi wannan shaksiya ita ƙirƙira shi'anci kuma ita ƙirƙira imamanci da kuma fikiran mahadawiya misali a cikin shi'a.
Mm. Na'am.
To wannan shaksiya babu ita kawai wannan shaksiya babu ita da dalilai kan cewa duk waɗanda suka yi ruwaito wannan hadisan kan wannan shaksiyan ba thiƙa ba ne.
Subhanallah. Mm. Ma'ana an kore ta, babu ita. Na'am. Mm.
Sannan ko a duniyan sunna akwai maganganu a kansu.
Na'am.
To amma duk da su wannan bai gyara su.
Mm. Suna nan suna ta maganganunsu ai akai.
Eh, ka gani.
Mm.
Mu sawa misali an ce shaksiya ɗin wadda ba ita misali kwata-kwata, ko kuma an ce shaksiyar da ita tana nan kamar wadda muka ishara a kanta, kowanne daga cikinsu a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ba su yarda da su ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
In ka ta akan cewa babu wata shaksiya, to dama wannan shubha ba za ta zo ba kwata-kwata.
Mm.
To na'am, in kuma waccan shaksiya ɗin ka tabbatar da ita, to dama a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ga mu'amalan da suka yi da su, ga mawqifin su game da su.
Ma'ana ba za ta zo ba kwata-kwata a gare ka. Mm. Akwai ta. Mm. Na'am. Mm.
Sun ƙaryata su, sun baranta daga gare su, sun la'ance su, sun yanke musu hukuncin kisa.
Gaskiya ne. Mm.
To haka kenan duk wannan bayan da za a yi zamanto an laƙa su ga shi'a ta kowane hali.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma da yake ba su da insafi kuma suna faɗin wannan maganganu ne suna da buƙatun da suke son su cimma ta hanyar wannan maganganu suna maimaitawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabb.
Mm. Na'am.
To kaga wannan natija ce wadda take da haɗari sosan gaske.
Mm.
Sai ce ɓangaren abin da ya shafi kuma wa iza sami'u taqsir, idan kuma suka ji, tunda wannan ɓangare ke na tauye haƙƙin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, idan suka ji ana tauye maƙamin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da kuma matsayin da suke da shi, i'taqaduhu fina, kenan sai zamanto kenan sun yi itikadi a cikin misali a ce a'imma alaihi salam mutane ne kaman kowa, malamai ne abrar, kuma suna gudun duniya, suna da tsoron Allah, sannan kuma suna da ilimi, ba su da bambanci da misali jagorori misali na mazhabobi na addinin musulunci, yanda suke ijtihadi haka su ma a'imma suke ijtihadi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Su ma suka ittisali. Mm.
To kaga misali in har suka ji wannan sai zamanto sun yi itikadin shi a cikin sha'anin a'imma. In sun ga dama su ruwaito riwayoyi daga gare su, sun ga dama ba su ruwaito ba, ko abin da ya kama da haka nan.
Na'am. Mm.
To kaga misali tauye haƙƙin a'imma ne, alhali ba wannan ba shi ba ne matsayin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Su wajibi ne a so su kasantuwan su Ahlul Bait alaihi salam, wajibi ne kuma a bi su da nassan Alkur'ani da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma ga sifofin da suke ɗauke da shi misali na isma da kuma ilimi wanda yake ladunni daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To kaga duk wannan misali wannan hadisan ba su ishara kan shi ba, sai zamanto kawai sun sauke matsayin Ahlul Bait alaihi salam.
Subhanallah. Eh.
Kuma da su sauke matsayin sai zamanto mutane abin da suka karanta kenan cikin wannan hadisan sai zamanto sun yi itikadin shi a cikin sha'anin a'imma.
Mm.
Shi ma kaga natijan shi baya da kyawu saboda yana kai mutane zuwa ga inhirafi kenan, ba su iya fahimtar su wane ne hakikatan su wane na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Mm. Ba shi da kyau. Mm. Mm. Ahlul Baiti ba. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani.
Na'am.
Sannan kashi na uku wanda yake cewa iza sami'u mathaliba a'da'ina bi asma'ihim thalabuna bi asma'ina.
Na'am.
Idan kuma mutane suka ji ana soka, ana tauye matsayin misali su waɗannan watan maƙiyanmu da sunayensu, watan ka kira wani maƙiyi misali na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da sunan shi, ka zage shi ko ka la'ance shi ko ka ambace aibobin shi misali alanan kuma kowa yana ji misali.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
In har kai haka nan, to su ma sai zamanto tunda su ma ai maƙiyan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam su ma suna da nasu mabiya.
Gaskiya ne.
Su ma in suka ji sai zamanto kenan su ma sun zage a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, su kira su da sunayensu, ya zamanto sun la'ance su, sun zage su kuma sun jingina masu wasu aibobi.
Mm. Subhanallah.
Kaga kenan misali wannan yana nuna misali don abin da ka yi shi za a maida maka.
Mm.
Misali in kai magana da mutane da magana mai daɗi da magana mai kyau, za ka ji magana mai daɗi kuma za ka ji magana mai kyau.
Mm. Mm.
In ka zage su kuma wannan zagin shi ma zai zamanto kenan sun maida maka.
Gaskiya ne.
To ka misali wani ya je ya zagi mahaifin wani, shi ma za a zagi, ya ja mahaifinsa zagi.
Mm. Gaskiya ne.
To ka misali su a'imma a nan wurin suna son su ce waɗannan hadisan da aka rawaito su dama da wannan hadafin ne aka zo da su.
Na'am.
Sai zamanto kenan an ambace maƙiyansu da sunayensu kuma ya zamanto an zage su, an la'ance su.
Subhanallah.
Saboda su mabiyan waɗannan mutanen su ma su kira a'imma alaihi wassalam da sunayensu, su zage su, la'ance su.
Mm.
Wannan shine hadafin. Shi ma ga nata'ij kan shi ba su da kyawu, saboda zai kai mutane zuwa ga ƙiyayya da kuma adawa da a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Subhanallah. Ba mai kyau ba ne. Mm. Mm. Na'am.
Wannan kuma zai sa su yi zamanto sun ɓace daga hanya na gaskiya.
Mm. Gaskiya ne.
To haka kenan natijan kenan wannan maganan da shi Imam yake gaya ma shi Ibrahim bin Abi Mahmud, yake tambansa kan cewa afanadinu biha.
Na'am.
Ka kenan wannan ruwayoyin baiwa ya zamanto kenan an addinantu da su.
Gaskiya ne.
Saboda guluwi dai ba alkhairi ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Tauye makamin Ahlul Bait alaihi salam shi ba alkhairi ba.
Alayhi salam. Mm.
Hakanan jawo ma a'imma na Ahlul Bait alaihi salam zagi shi ma ba alkhairi ba ne.
Mm. Shi ma ba alkhairi ba ne.
Kenan baiwa ya zamanto wannan hadisan aiki da su.
Mm.
Kenan duk abin da zai zo daga su waɗannan suka sa mana na falalanmu bai wuce cikin irin waɗannan hadisan.
Na'am. Mm.
Na'am, akwai wanda za su kasance na gaskiya ne don suna da abin da yake ta'ayidin su, kuma na Alkur'ani ko ma na wasu hadisai misali, ko ma wasu ƙara'in.
Na'am. Mm.
Amma cikin wasu daga cikin bayanan da suke ruwaitowa ko akhbar da suke ruwaitowa akwai waɗannan kashe-kashe ciki.
Mm.
Dole yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya yi duka.
Na'am.
To kaga kenan sai yake cewa wa qad qala Allahu azza wa jal wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm.
Mm. Mm. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Mhm.
Kaga kenan in har misali wannan hani ne Allah subhanahu wa ta'ala ke hana su misali wanda suka yi imani kada ya zamanto suna zagin abin bautan mushrikai, saboda su ma fil muqabil zai zamanto kenan sun mai da zagi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda duk lokacin da mutum ka zage wani abu wanda yake da ƙadasa a gunshi, to shi ma a wannan lokaci yana ihsasin cewa ya yi tunanin shi ma naka wanda muke da wanda zai takura ka sai zaga.
Mm. Zai duba wani abu naka wanda yake muhimmanci ya zaga. Mm.
To kaga kenan sai zamanto kenan a nan wurin wane ne yake da laihi cikin wannan al'amuran?
Sosai. Mm. Kai da ka fara yin zagin sosai.
Ka gani? Na'am, shi ma zai zamanto ba zai hita ba in har ya kasance misali ya san matsayin shi wannan wanda ya zaga ɗin da sauransu, amma kawai saboda hasala ne wannan abin.
Mm. Mhm. Wanda ya zaga ɗin ba? Mm. Mm.
Amma asasan kai ne ka jawo wannan matsala ɗin, kai ne musabbabin wannan matsala ɗin.
Mm. Mm.
To kaga wannan kuma Imam kaga lokaci guda ya istishhadi da wannan aya.
Na'am.
Kaga bayanan ga dai kan cewa misali in har aka zagi misali jagororinsu wanda su maƙiyanmu ne, aka kira sunayensu kuma aka la'ance su aka zage su, to su ma abin da za su yi kenan su kira sunayenmu su zage mu kuma su la'ance mu.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka kada ya zamanto kenan kun yi itimadi da waɗannan bayanan har ya zamanto kenan kun ɗauki koyarwa ko kuma karatu ta hanyar su, ko ku ɗauki manhaji ko uslubi ta hanya.
Na'am. Mm.
Kaga kenan koyarwa ne nan wurin Imam yake kuma sai ce kuma wannan kuma shine abin da ya daidai da wannan faɗa na Allah subhanahu wa ta'ala
Na'am.
kan cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillah.
Mm.
To sai yake ce masa, Imam yake ce masa yabna Abi Mahmud, Ya kai dan Abi Mahmud, idza akhadha an-nasu yaminan wa shimalan falzam tariqatana.
Na'am. Na'am.
Mutane idan sun yi dama ko sun yi hagu, to kai ka bi su. A zaman to ka ce kai kana tare da mutane duk inda suka karkata kai ma kana nan.
Na'am.
Dama dole za a samu wasu za su yi dama, wasu za su yi hagu.
Na'am.
Za a samu haka nan saboda akwai awamil da yawa wanda suke sabbaba inhirafat da kuma karkata zuwa ga khurafat da kuma bid'o'i, abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am.
Wasu manafi ne na duniya, wasu jahilci ne, wasu wuce gona da iri ne cikin sha'anin aƙida da abin da ya kama da haka nan.
Na'am. Na'am.
To amma menene mahuta? Ka duba gani misali yadda a'imma alaihi salam suke tarbiyyantar da mabiyansu, suke koyar da su yadda ya kamata su kasance.
Gaskiya ne. Mm, wallahi. Sosai.
Cin kaga mutane sun yi dama ko sun yi hagu, to kai ka lizimci hanyar mu.
Mhm. Gaskiya ne.
Wanda ya nuna kenan tamassuki da su da riko da su da kuma lizimtan su da kuma tsayawa akan koyarwansu shine mahuta.
Mhm. Mm. Ma'ana kada dai mutum a taƙaice ya zama mai ɗirkaniya, ka ga can an yi yiwu sai ka bi can yiwu.
Kada mutum ya ruɗu misali, na'am, na'am, na'am. Shine musamman wannan hadisan gaskiya suna da muhimmanci wannan lokacin. Ya kamata ya zamanto wanda suke iddi'ayin su mabiya na Ahlul Bait alaihi salam ya zamanto suna muraja'an irin wannan ruwayoyi kuma suna nazarin su.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda ba duk wanda ya yi iddi'ayin cewa shi mabiyi ne na Ahlul Bait ba wannan iddi'ayin zai zamanto gaskiya.
Na'am. Mm.
Dole yana buƙatan sai an duba menene matukan mutabakan wannan iddi'ai nashi da kuma koyarwa na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Sannan zai zamanto kenan an iya gaskata shi cikin abin da yake iddi'ai.
Mm.
To kaga kenan za a samu mutane wanda tabbas za su yi hagu, wasu za su yi dama.
Mm.
Amma wanda za su bi hanya na Ahlul Bait alaihi salam zai zamanto kenan su ne waɗanda suka yi tamassuki da tariƙansu, da hanyarsu, da manhajinsu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Misali kar ka haɗa hanya na Ahlul Bait alaihi salam da hanyar wasu.
Na'am.
Hakanan kuma kada ka wuce gona da iri ya zamanto kenan ka shiga gabansu.
Mhm. Gona da iri. Mm. Mm.
Kada zamanto kai mai lizimtansu ne, mai tamassuki ne da koyarwansu.
Na'am. Na'am.
Wannan zai zamanto kenan ya ba mutum sabati akan wannan hanya kuma ya zamanto mutum ya dace.
Mm. Na'am.
Saboda haka yake cewa fa innahu man lazimana lazimnahu.
Na'am.
Saboda duk wanda ya lizimce mu to za mu kasance kenan mu ma mun lizimce shi.
Mhm. Allahu akbar.
Wa man faraqana faraqnahu.
Mm.
Duk kuma wanda ya rabu da mu zai kasance kenan mu ma mun rabu da shi.
Mhm. Na'am.
Sannan yake cewa inna adna ma yakhruju bihi ar-rajulu min al-iman an yaqula lil hasati hadhihi nawatun thumma yadinu bidhalika wa yabra'u mimman khalafahu.
Mm.
Sai yake ba da misali game da abin da yanda wani lokaci mutane suke riƙon wani abu da sunan addini kuma alhali kuskure ne, sannan kuma ya zamanto kenan sun baranta da dukkan wani wanda ya saba musu akan wannan tunanin, alhali asasan abin da suka yi tamassuki da shi kuskure ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai yake cewa wannan mafi ƙarancin abin da zai hitar da mutum daga martaba na wani martaba na imani shine ya zamanto kenan al misali ya ɗauki tsakuwa ya ce wannan tsakuwan, sai ce misali ƙwaya ne ko kuma iri ne na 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 banga na icce kaza misali.
Mm. Mhm. Na'am.
Ina misali tsakuwa, ina kuma iri.
Mhm. Iri na ice. Mm.
Kaga sun bambanta ko? To amma misali ma zai ɗauka kan cewa wannan tsakuwan zai ce wannan iri ne.
Mm, sun bambanta sosai. Mm.
Don kuma wani zai da zai mukhalafan shi misali ya ce a wannan ba wannan ba iri ba ne, wannan tsakuwa ne.
Na'am. Ba iri ba ne. Tsakuwa ce, eh.
Zai ce a'a ban gane ba, tsakuwa abun nan iri ne.
Mm.
Kuma sai zamanto akan wannan asasan ya baranta da dukkan wani wanda ya sa masa, sannan kuma ya assasa aƙida da tunani akan wannan. Wato wannan yana bayanin game da abin da ya shafi aikin da su gulat suke yi kan misali kan a'imma alaihi salam, misali suna hitar da su daga haƙiƙaninsu, ko kuma asalin wanga hadisin jingina masu a'imma alaihi salam guluwi da kuma sauke su daga matsayinsu, ko kuma misali zagin wanda suka maƙiyansu a san alanan da sunayensu ko abin da ya kama da.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga misali zai zama to kenan duk abin da ka riƙa Wanda yake ba haƙiƙa ba ne, kuma sai ya zamanto ka maida shi haƙiƙa. Kuma akan asasan shi ya zamanto kana mukhalafa da mutane, kana bara'a da su, ka gina aƙida akan shi, ka gina addini akan shi.
Na'am.
Wannan abin zai fitar da kai daga imani.
Gaskiya ne.
To haka sai ke ce masa yabna Abi Mahmud, ya kai dan Abi Mahmud, ihfaz ma haddathtuka bihi, ka kiyaye abin da na baka labari game da wannan bayanan da maka, ka kiyaye su.
Na'am.
Me yasa? Yace faqad jama'tu laka khairad dunya wal akhirah. Saboda na tara maka alkhairin duniya da lahira cikin wanga bayanan.
Na'am.
Ka duba gani, idan mutum ya yi ta'ammuli ya sa dukka sosai cikin wannan hadisin kuma ya tadabburin wannan hadisin, zai ga cewa yana warware matsaloli da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su ko a duniyar mu na yau.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Yanda su a'imma alaihi wasallam a lokacin su sun yi fama da irin wannan matsalolin, to yanzu ma za ka samu akwai wannan matsalolin.
Na'am. Akwai su. Mm. Sosai.
Ka gani misali wani da usulubin cewa misali shi dole sai ya bayyana bara'a, sai ce misali dole sai ya zage maƙiyan a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam kuma ya ambace su da sunansu, ya haɗa aibobinsu.
Na'am. Salam. Mm. Mm. Na'am.
Akan wannan asasan shi ma wani sai zamanto ya zage a'imma alaihi wasallam.
Mm.
Kaga da sunan misali intisabi zuwa makarantar Ahlul Bait alaihi wasallam, ka ja ma Ahlul Bait alaihi wasallam zage.
Mm.
To kaga misali ko janibin abin da ya shahi tauye batun makami da kuma kima na Ahlul Bait alaihi wasallam, wanda kenan mutane za su kasa fahimtar su.
Alaihi salam. Mm. Mm. Gaskiya ne.
In mutane suka ɗauka su kaman kowa ne, ba su da bambanci da malaman mazhabobi, to shikenan kenan ba abin da za su fahimta daga gare su.
Mm.
Asasan ba maganan wani wajabcin so ko kuma wajabcin bi, duk wannan bai taso ba.
Gaskiya ne. Wajibin bi. Mm. Na'am.
To kaga misali ɓangaren guluwi shi ma kaga wannan zai zamanto kenan ya halatta jinanan Shi'a.
Mm. Gaskiya ne.
To alhali su wannan suna kare jinanan 'yan shi'ansu ne, suna kiyaye wato kar su yarda da abin da zai halatta jinansu ta inda ba su sani ba.
Mm. Na'am.
Wato su mabiyan suna iya ɗauka kan cewa misali wannan falala ne ake faɗa misali game da a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma su je suna faɗi.
Mm. Alaihi salam. Mm. Mm.
Alhali ba su sani ba cikin wannan ne zubar da jininsu yake.
Na'am.
Saboda za a kahurta su akan wannan, a ce sun riƙe matsayin a'imma alaihi wassalam kamar iyayen giji, kuma akan haka ne sai zamanto an zubar da jinanansu.
Mm. Na'am.
To kaga duk wannan zai zamanto kenan ba alkhairi ba ne misali ga su mabiya na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm.
To muka koma ɓangaren wancan fakara din na zagin muƙaddasa cikin sauran addinai ko kuma sauran makarantu na addinin Musulunci, shi ma kaga ba zai jawo alkhairi ba ga makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Duk wanda suka ɗauki wannan usulubin ba usulubi ba ne na da'awa da kuma kiran mutane zuwa ga makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm.
Kana son ka fahimtar da mutum makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, bai buƙatan ka zage muƙaddasa cikin shi ta yanda za ka harzuƙa shi ya zamanto shi ma ya yi raddi akan muƙaddasa cikinka.
Alaihi salam. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ga hanyoyi ya kamata ka bi na hikima da kuma hanyoyi na istidlali da mantiki.
Na'am. Mm. Ta yadda za ka yi ka fahimtar da shi har ya gane abin da kake so ka ɗora shi a kai.
Na'am, tare da kiyaye, na'am, kuma munazara ne tare da kiyaye adabu na munazara da komai har ya zamanto kenan ya iya fahimtar me kake bayani a kai.
Mm. Na'am. Mm. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Ahsantum, ahsantum.
Mm.
To ka gani, amma ya zamanto mutum ya zo ya fara da zagi ko da la'anta, yanka hana mutum ya saurare ka.
Mm. Gaskiya ne.
Ka saurara misali ka yanda kake ganin kiman, yanda kake ganin kiman shugabanninka, jagororinka, shi ma haka yake ganin nashi.
Mm. Na'am.
Na'am, kai kana ganin shi akan kuskure ne, shi ma akwai abubuwan da ya dogara da su kuma yake a kansu.
Mm.
Kenan ka san bayanin da za ka masa.
Mm.
In ka shigo masa ta wannan babin kai tsaye, ka hana shi ya fahimce ka.
Na'am.
Kawai abin da za ka gina shine adawa za ka gina.
Mm.
Kuma wannan a ƙarshe abin da zai jawo ma su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam zagi, kuma ya hana a fahimci wannan hanya ɗin.
Gaskiya ne malam.
Wa kenan ba bai da wani amfani. To wani lokacin mutane da sunan cewa dole ne a yi izharin bara'a ga maƙiya na Ahlul Bait alaihi wassalam, sai a zo ana irin wannan ayyukan wanda babu hikima a cikinsu, wanda babu wani natija mai kyau wanda zai jawo makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Na'am, dole mutum yana buƙatar ya zamanto kana da wilaya, ya zamanto kana da bara'a, wannan tare suke.
Mm. Gaskiya ne.
In kana da wilaya na Ahlul Bait alaihimus salam, dole ya zamanto ka baranta daga maƙiyansu. Amma kowanne a mahallin shi.
Na'am.
Misali, akwai inda za ka iya ka bayyana wilaya ya zamanto haɗari gare ka.
Gaskiya ne.
Akwai inda za ka iya ka bayyana bara'a ya zamanto haɗari gare ka. Gwargwadon zamani da kuma wurare.
Na'am.
Shi wanda yake aƙidantuwa da wannan aƙidan shi ya yi sanin cikin wani irin yanayi yake.
Gaskiya ne.
Kenan ya zamanto an kiyaye, wani lokaci mutum zai faɗi wata magana, shi inda yake misali yana cikin aminci, ba matsalan da zai faru da shi. Amma akan asasin wannan magana ɗin sai zamanto an zubar da jinanan wasu bayan Allah wanda su aƙalliya ne a wasu wurare.
Na'am. Gaskiya ne.
Da sunan cewa misali ga abin da jagororinku suke faɗa ko ga abin da wanda suke intisabin kansu zuwa ga makarantanku suke faɗa. Kan wannan asasan kun kafurta kuma jinin ku ya halatta, sai zamanto sun zubar da jini.
Subhanallah.
Kenan duk wannan muna iya ganin irin matakai ne wanda a'imma alaihimus salam suka ɗauka domin ya zamanto sun sa mabiyansu cikin wani yanayi wanda zai zamanto kenan ya kiyaye jinanansu kuma ya koya musu zama da mutane.
Na'am. Na'am.
Yanda za ka zauna da mutane da yanda za ka fuskanci al'amura.
Gaskiya ne.
To duk wannan yana daga cikin koyarwa na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Shi wanda yake ɗan makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam mutum ne mai fahimta, mai basira, mai hangen nesa.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda ya san addinin shi kuma ya san zamanin shi.
Akramakallah, har yanzu za ka ga in dai mutum yana Shi'a, misali Shi'ar ma kuma yana da malami wanda ya tarbiyyantar da shi, musamman almajiran Malam Zakzaky hafizahullah, za ka ga gaskiya suna da nutsuwa sosai akan waɗansu waɗanda za ka ga waɗanda su ba Shi'ar ba ne kuma ba abun nan ba ne, saboda daidai gwargwado akwai tarbiyya. Daidai gwargwado sosai da sosai. An nuna abin da ya kamata, an nuna abin da bai kamata ba. To ana nuna mun lokaci dai. Akramakallah.
Insha Allah.
Na'am.
To Allah ta'ala ya zama
To afwan da yayi sosai da sosai, muna godiya.
Insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, wato lokaci yayi da za mu ƙara komawa hutu na rabin lokaci. Kuma idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Kuma kada a manta za a iya kiran wannan namba ɗin ta 070 ta hanyar WhatsApp kenan. Insha Allah ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato mai albarka, wato Magada Annabawa. Kuma mun dawo yanzu layukan mu a buɗe suke, za ku iya kiran mu kai tsaye. Hatta wannan lambar da aka gaya muku ta 070 ta WhatsApp za ku iya kiran mu domin ku yi tambaya a cikin abubuwan da kuka ga kuna buƙatar tambaya a cikin shi wannan zaman da muka yi a wannan karatu ɗin. Kafin kiran waya za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana. Saƙonmu na farko ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina gaida mai gabatarwa wannan gida mai albarka, ina kuma ƙara gaida malummanmu na wannan gida da suke ba mu karatu. Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da nisan kwana." Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To Malam Tahir, saƙonka ya shigo kuma mun karanta. Allah ya amsa mana addu'o'in da kuka yi. To sai saƙonmu na biyu da ya shigo da, to saƙonmu da namba da ta ƙare 8925 ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Da farko ina gaida malam da mai gabatarwa, Allah ya saka. Na biyu kuma ina son ku taimaka min da waƙar Ammar Ubale, Bugun Zuciyata." To waɗanda suke kula da tura waƙar, to in sun gani za su tura maka kenan. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Fatima Bello, ta ce, "Assalamu alaikum. A taimaka malam, ina yi muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu dace kuma a cikin wannan shirye-shirye na kuma na jin daɗi. Don Allah a taimaka a sa ni a cikin wannan group ɗin. Sunana Fatima Bello." Ma'ana a sa ta a cikin group ɗin Alwilaya kenan. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Fatima M Sa'id, ta ce, "Assalamu alaikum." Na'am. Fatima M Sa'id ta ce, "Barkanmu da yammaci, da fatan kuna nan lafiya, muna jin daɗin shirye-shiryenku." To masha Allah. To ga wani bawan Allah shi ma ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah ina son A saka ni a cikin zauren Alwilaya TV Hausa. To insha Allah. To sai saƙonmu na gaba, na'am, da ya fito daga, to dai ba suna, namba da ta ƙare da 868, ya ce assalamu alaikum. Na'am, to muna tare da waya. Assalamu alaikum. To dai wayar ta yanke, fatan za a sake dawo. Ya ce assalamu alaikum daga Ustaz Husaini Shu'aibu to Zaria. Ya ce daga Ustaz Husaini Shu'aibu Zaria Gyallesu, ni dai ni da ahalina ina muku fatan alkhairi, Allah ya riƙo da hannayenku. To masha Allah, Malam Ustaz Uzairu Zaria Gyallesu, muna godiya sosai, ilahi amin. Da sai saƙonmu na gaba da ya fito daga lambar da ta ƙare da 575, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin wannan shirin naku na Magada Annabawa, kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya da mai gabatarwa, da fatan za ku tashi lafiya. To ilahi amin. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ruqayya Salihu Yola, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, ina gaida malam da mai gabatarwa, Allah ta'ala ya saka da mafificiyar alkhairi. Na gode Ruqayya Salihu Yola. To malama Ruqayya, mu ma mune miki fatan alkhairi. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Musa Bello Suleja, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah ina son bayanan mauludin da Ashura, kalifan farko, auren mutu'a, a turo min. To insha Allah waɗanda suke kula da shi wannan ture-turen abubuwan za su tura maka. To sai saƙonmu na gaba. To kusan yau wato ga wani saƙo nan ya shigo na daga Bilal, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina buƙatar da Allah a sanya ni a cikin wannan group na Alwilaya mai albarka. Na'am, insha Allah. To assalamu alaikum. Daga dukkan alamu muna fama da matsala a yau dai ta network kenan. Assalamu alaikum. To alamar wayar tasa ta yanke. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To saƙonmu na gaba da ya shigo daga Abdulrahman El Bashir, ya ce assalamu, Allah ya ƙara ma tashar Alwilaya TV Hausa albarka, a gaishe mun da malam, don Allah turo mun waƙar. To a tura masa da waƙar. Na'am. Na'am, a tura masa, a tura waƙar Abdulrahman El Bashir. To waɗanda suke kiran mu ta Smile, to Smile ɗinmu yana da ɗan matsala haka, za su iya kira ta WhatsApp kenan mai namba 070 ɗin nan, za a same mu kai tsaye. Smile ɗin yana da matsala, network ɗin sai a hankali. Da fatan Allah ya datar da mu. To akramakallah, kusan saƙonnin namu kenan wanda suka shigo dai a halin yanzu da muka karanta.
Na'am.
Ban sani ba ko za mu ɗora daga inda muka tsaya, duk da kafin abun nan na yanke ku ne kai tsaye.
Eh, na'am. Kuma ishara kan wasu matalib.
Na'am. To.
Na'am.
To afwan, to Muhammadu Gwani daga Mambila, ya ayyuka, ya fatan alkhairi.
Insha Allah.
To masha Allah. To ilahi amin.
Gaida gaida. Godiya.
To masha Allah, ilahi amin.
Ina gaida Sheikh Haruna sosai.
To masha Allah, malami yana jin ka sosai.
Insha Allah gaida gaida muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya Muhammad Gwani Muhammad daga Mambila kenan. To Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗi sosai. Na'am. To akramakallahu.
Na'am.
Na dawo gare ku.
Kenan kamar yadda muka yi ishara ta hanyar bayanai na a'imma alaihimussalam, musamman al-Imam Rida salamullahi alaihi, game da waɗannan isharori masu muhimmanci wanda ya yi ma wannan daga cikin mabiyansa, cewa ya haɗa masa alkhairin duniya da lahira cikin wannan al'amuran, wanda ya nuna mana kenan bayan da za a yi zamanto mutum ya jingina kan shi zuwa ga wannan makaranta, sannan kuma ya zamanto yana da wani koyarwa na daban wanda ya saba ma wannan koyarwa na Imam Rida salamullahi alaihi.
Na'am. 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 Salamullahi alaihi.
Kenan kuma a daidai lokaci guda kuma bai yiwuwa ya zamanto kenan su waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da wannan shubha ɗin cikin haƙƙin 'yan Shi'a cewa misali suna da guluwi a cikin sha'anin a'imma ɗinsu, bayan da za a yi zamanto wannan shubha ɗin ya samu shiga.
Na'am. Na'am.
Kuma za mu iya ga a'imma alaihimussalam har addu'a suke, suna tadarru'i zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da aka jingina musu.
Na'am.
Shi ma akwai hadisai wanda mun sani ba muna da dama za mu iya ishara a kan shi.
Na'am, bismillah malam.
Al misali akwai hadisin da ya zo a cikin Biharul Anwar mujalladi na 25 shahi na 343.
Na'am.
Yake cewa wa kana Rida alaihi salam ya qulu fi du'aihi. Imam Rida alaihi salam ya kasance yana faɗa a cikin addu'an shi.
Na'am.
Allahumma inni bari'un min al-hawli wal quwwati wala hawla wala quwwata illa bik.
Na'am.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina baranta daga duk wani dubara da kuma wani ƙarhi, saboda babu wani dubara babu wani ƙarhi sai da kai.
Na'am.
Allahumma inni a'udhu bika wa abra'u ilayka min alladhina da'aw lana ma laysa lana bihaqq.
Na'am.
Ina ce Allah subhanahu wa ta'ala, ina neman tsari daga gare ka kuma ina baranta zuwa gare ka daga waɗanda suka yi da'awa a cikin sha'aninmu abin da yake ba mu da haƙƙin shi.
Na'am.
Haƙƙin misali wannan bara'a ne ƙarara ga wannan mutane. Duk wanda suka yi da'awan uluhiyya ko rububiyya ko kuma suka jingina ma a'imma annabci ko kuma misali suka ce sun san ilimi ba tare da sanarwa na Allah subhanahu wa ta'ala ba, sun san gaibi ba tare da ilhami ba na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma suka ce an sanin su kawai ya wadatar da son su ba sai ka aiki da farilloli ba.
Na'am. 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 Na'am, to afwan dai malam, akwai kira an kira nan.
Na'am. Okay, to.
Na'am. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai wayoyin sai a hankali yau muna fama da matsalar network.
Na'am.
Na'am malam.
Na'am. Kenan yana baranta daga dukkan waɗanda suka yi da'awa a cikin sha'aninsu abin da ba su da haƙƙi a kan shi.
Na'am.
Allahumma inni abra'u ilayka min alladhina qalu fina ma lam naqulhu.
Na'am.
Ya Allah ta'ala, ina baranta zuwa gare ka daga waɗanda suka faɗa a cikin sha'aninmu abin da ban faɗa ba.
Na'am.
Ken da yawa daga cikin abubuwan da misali a'imma ba su faɗa ba, wasu suka zo suka faɗa akan suka jingina musu.
Allahu akbar.
Saboda wani lokaci mutum za ka jingina mutum da yake ba thiƙa ba, nan da nan za a gane rashin ingancin abin. Amma in ka duba wani mutum mai kima ka jingina masa magana, shi kenan sai zamanto musamman wanda amma mutane suna gaskatawa.
Gaskiya ne. Subhanallah. Ma'ana sai mutane su gane cewar wannan abun. Subhanallah.
Ma lam naqulhu fi anfusina. Sai ya ci gaba da cewa Allahumma lakal khalq wa minkar rizq. Kaga misali wanda daga cikin alamomin waɗanda suke guluwi suna ce a'imma suna halitta kuma suna azurtawa.
Na'am.
Alhali ba haka ba ne.
Na'am.
Misali Imamu nan wurin yana cewa kenan ya Allah subhanahu wa ta'ala, game da abin da ya shahe sha'anin halitta da kuma abin da ya shahe sha'anin azurtawa dun daga gare ka ne.
Na'am.
Allahumma lakal khalq wa minkar rizq. Kai kake halittawa, haka nan kuma kai kake azurtawa.
Na'am.
Kaga yana baranta daga wanda suke jingina masa halitta da kuma azurtawa.
Gaskiya ne.
Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'am. Na'am. To afwan dai muna da waya.
Akwai kiran. Okay.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah. Akramakallahu.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Kuna tare da Muhammad
Na'am. Barka da shigowa.
sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sannu Malam Muhammad.
Arama Mustapha, kwana biyu wallahi, ya juyayi mu kuma.
Wallahi sosai alhamdulillah, kwana biyu ba mu gaisa ba.
Wallahi network ɗin ban san ko ku kuna ji na ba.
Muna jin ka Muhammad Al-Amin, ci gaba da bayani, muna jin ka.
Ok, kawai gaskiya mun bugo ne gaskiya dama an sake taya mu a juyayin waɗannan kwanaki da muke ciki. Kuma dai mu ƙara yin fatan alheri gaskiya.
Na'am. Na'am, to masha Allah.
Da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibaduddukan da muke.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara wa Malam Zakzaky lafiya.
Amin ya rab.
Ilahi amin.
Yan uwa kuma Allah ya ƙara juriya akan abin da aka sa gaba.
Na'am.
Da fatan ku lafiya.
To ilahi amin.
Insha Allah.
To ilahi amin. Muhammad Al-Amin.
Muhammad Alamin.
To madalla da fadar masoya manzo, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am malam.
Na'am.
To bismillah malam.
Saboda haka al-Imam Rida alaihi salam ya dinga ya ci gaba da cewa a cikin wannan addu'a nashi, yana cewa wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'am.
Kai kaɗai ne muke bauta ma kuma kai kaɗai ne muke neman taimakon shi. Allahumma anta khaliquna. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kai ne mahaliccin mu.
Na'am.
Wa khaliqu aba'ina al-awwalin, kuma kai ne mahaliccin iyayenmu na farko.
Na'am.
Wa aba'ina al-akhirin, da ma iyayenmu na ƙarshe.
Na'am.
Allahumma la taliqu rububiyyatu illa bik.
Na'am.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, rububiyya bata dace da kowa ba sai kai.
Sai kai. Na'am.
Wala tasluhu al-ilahiyyatu illa lak. Hakanan kuma hakikanin bauta bai dace da kowa ba in ba kai ba.
Na'am.
Sai yake cewa fal'anin nasara, ka la'anci nasara, allazina saggaru azamatak, waɗanda suka ƙanƙan da azamanka.
Na'am.
Wal anil mudahina liqawlihim, haka nan kuma ka la'anci wanda suke kwaikwayon maganganunsu, min bariyatika, daga cikin halittunka.
Na'am.
Allahumma inna abiduk, ya Allah ta'ala mu bayinka ne, wa abna'u abidik, haka nan kuma 'ya'yan bayinka ne. La namliku li anfusina naf'an wala darra.
Na'am malam.
Ban mallaka, akwai kira?
Eh, muna tare da kira, afwan. Na'am, assalamu alaikum.
Kuna kenan wani Mamadu ne ya sake da wani malami ne yake yawan kallon ku haka, yana kallon ku da yana kallon kuma wahabiyawa haka.
Na'am.
To sai Allah sa kuna jina.
Muna jin ka Muhammad.
Na'am, muna jin ka.
Malam Muhammad, muna jin ka.
Kuna jina?
Muna
Na'am.
Wani malami ne yake yawan kallon ku, yana kallon ku kuma yana kallon wahabiyawa haka.
Na'am.
To sai yake cewa shi baya gane dai kowa in yi abu yana burge shi, amma in zai zaɓa ku zai zaɓa.
To.
Sai na ce masa me ya faru, eh zai zaɓe ku? Yace eh ku duk wanda aka haska za ka gan shi da annuri, wa'ancan kuma gashi nan ga karatu amma ba annuri. To me yake faruwa ne?
To subhanallah.
Sai na ce ai wannan suna salatin annabi da yawa ne, wancan kuma ba sa salatin annabi da yawa. Yace eh okay, shi ya fara ce ni ai kullum ina kallon su na san menene yake bambancin su wallahi.
Ya salam.
Ni dai karatun duka yayi min, amma wa'ancan suna da annuri, wancan kuma ba su da annuri.
To fa.
Na ce a wannan suna salatin annabi ne da yawa, wancan kuma ba sa son salati, shi yasa sai yake to shi kenan yanzu sai shi ma zai bi ku. Na ce to fa dalla. A gode Allah saka muku alheri.
To masha Allah Malam
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Muhammadu Gani, insha Allah. Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya ganar da wato waɗanda ba su fahimci makaranta ta Ahlul Bait ba, Allah ta'ala ya ganar da su hanya madaidaiciya insha Allah malam.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Na'am, muna jin ka malam.
Na'am. Sai ya ci gaba da cewa kenan Allah, Allahumma inna abiduk wa abna'u abidak la namliku li anfusina naf'an wala darra.
Na'am.
Mu ba mu mallaki wani amfani ba kuma wani cutarwa da kanmu ba. Wala mautan wala hayata. Wato kenan mu bayinka ne, 'ya'yan bayinka ne, ban mallaka ma kanmu wani abun amfani ko na cutarwa ba. Hakanan kuma ban mallake mutuwa ba. Hakanan kuma ban mallaki wani rayuwa ba.
Na'am.
Wala nushura ko kuma wani tayarwa ran kiyama.
Na'am.
Kaga kenan wannan yana nuna kenan su bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da ake jingina musu na cewa su iyayen giji ne ko kuma su ababen bauta ne, kuskure ne, babban kuskure ne.
Na'am. Na'am.
Kuma iddi'ai ne a cikin haƙƙinsu, abin da su kan kansu ba su faɗa ma kansu ba.
Gaskiya ne.
Kaga misali shi Imamu ne yake addu'a kuma ga abin da yake faɗa. Muna kai kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala game da abubuwan da waɗannan mutane suke jingina musu.
Na'am.
Sai ya ci gaba da cewa Allahumma man za'ama anna arbabun fa nahnu minhu bara. Ce Allah ta'ala, duk wanda ya riya cewa mu iyayen giji ne, to mu mun baranta daga wannan mutumin, ba mu bashi. Wa man za'ama anna ilaina al-khalqa wa alaina ar-rizq Hakan duk kuma wanda dai da zaton cewa mu ne muke halitta kuma mu ne muke azurtawa, fa nahnu bara'un minhu.
Na'am.
Mun baranta daga wannan mutumin.
Na'am.
Ka bara'ati Isa ibn Maryam alaihi salam minan nasara.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya baranta, dan Maryam alaihi salam ya baranta daga nasara.
Na'am.
Sannan yake cewa Allahumma inna lam nad'uhum ila ma yaz'umun. Ya Allah subhanahu wataala, mu ba mu kira su zuwa ga abin da suke riyawa ba. Abin da suke cewa mu iyayen giji ne ko mu ababen bauta ne, mu kira su zuwa wannan ba.
Na'am.
Saboda haka fala tu'akhizna bima yaqulun. Ya Allah ta'ala, kada ka riƙe mu da abin da suke faɗa a cikin haƙƙin.
Ilahi amin.
Waghfir lana ma yadda'un.
Na'am.
Ka gafarta mana abin da suke iddi'ai cikin sha'anin mu. Kamar misali a'imma alaihi salam suna ganin ma wannan wani nau'i ne na kuskure a cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, a samu wasu mutane suna jingina musu abin da ba su jingina ma kansu ba, wanda kuma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Rage tauye azama na Allah subhanahu wa ta'ala ne da kuma girma na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan Imam lokaci guda kuma ya addu'a a kansu, yake cewa wala tada alal ardi minhum dayyara.
Na'am.
Kada ka bar wani mai motsi mai kewayawa a cikinsu.
Ya Allah.
Ya ɗabbaka wannan aya ce innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara.
Yudillu ibadaka.
Ka misali waɗannan mutanen, Imam bai ma yadda da wanzuwansu ba a doron ƙasa. To babu wata maslaha na samuwan waɗannan mutane a doron ƙasa.
Na'am.
Kamar yadda mutanen lokacin mushrikai lokacin Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wannan addu'a kansu.
Na'am.
To za mu ga misali, to irin waɗannan mutanen wanda a'imma alaihi salam ba su yadda da wanzuwansu ma a doron ƙasa ba.
Na'am.
Suna ganin waɗannan mutanen ko da sun wanzu, to babu wani abin da za su kawo na maslaha cikin addinin musulunci.
Na'am.
Sannan kuma abin da ma za su haifa ba zai kasance ba cikin amfanin addinin musulunci.
Na'am.
Fajirai ne za su haifa, kafirai ne za su haifa. Saboda haka babu maslaha cikin samu waɗannan mutane.
Na'am.
To irin waɗannan mutanen za a ce misali 'yan shi'a ne.
Ina. Ina.
Wannan baranta ne wanda yake kammalalle daga su a'imma alaihi salam game da waɗannan mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ga kuma ƙaran da suke kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da waɗannan mutane suke ga a cikin haƙƙinsu.
Na'am. To muna ɗauke da kira a karan kalma.
Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, barka da ƙoƙari.
Yauwa, barka ka dai, da wa muke tare akan nan?
Ma lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Haruna Usman daga Konni, Jamhuriyar Nijar.
To Malam Harun, bismillah, muna jin ka.
Ina musu malam barka ƙoƙari.
To masha Allah, malam yana amsa sosai.
Insha Allah.
Allah ta'ala ƙara tabbatar da mu, ya ƙara mana son manzo da iyalan gidan.
Ilahi amin.
To ilahi amin, amin, amin Malam Harun.
Amin ya Rabb.
Allah ya kwato mana jagoran mu daga hannun azzaluman, ya ba su malam lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Amin ya Rabb.
Ilahi amin. Muna godiya sosai.
Sannan ku da ƙoƙari malam, ina gaida.
Insha Allah. Sannu insha Allah.
To masha Allah, muna amsawa sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, muna bara addu'a malam sai.
Muna godiya.
To insha Allah.
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya jagora.
Allah ya amsa mana, ya jagora.
Ya taimaka.
Insha Allah. To masha Allah. To akwai saƙonnin da suka ɗan shigo mana a karon kallon.
Na'am.
Na'am, saƙo daga Aishatu Muhammad Ibrahim Niyamai ta ce assalamu alaikum, muna miƙo gaisuwa ga malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku. Sai saƙonmu da ya shigo daga Jamila Suleiman Niger ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Insha
Jamila Suleiman Niger Yamai. To sai saƙonmu na gaba daga Abubakar Garba Oyesu Zari ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da gidan aljanna, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku. To saƙonmu na gaba, to wannan saƙon dai ba bai shafi wato saƙon abunmu ba. To saƙonmu na gaba ya fito daga Bilal Ibni Shahid ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi.
Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma da fatan za ku tashi lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryenku. To akramakallahu, an yi min ishara da lokaci ya riga ya yi halinsa.
To, khair insha Allah.
Zan yi ban kwana da masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka muku alkhairi, Allah ya mai da ku kuma gida lafiya.
Muna amfana da mu cikin lokaci. Insha Allah, tare da ku.
To muna jin daɗi sosai.
Allah ya saka alheri.
Mun gode.
Iyyakum.
To masu kallon mu kuma a nan muna ba ku haƙuri ga rashin samun mu da kuka yi wajen kiran waya. Hakan ya faru ne saboda yanayin matsalar network, kuma insha Allahu za mu ƙara zama na gaba a mako na gaba. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. A madadin kowa da kowa a cikin shi wannan, wato wanda ya bayar da gudunmawar wannan shirin, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.